To jama'a, mutane da yawa ne suke tambaya na akan labarin wutar ƙasar America. Wai ta mutu ne? Saboda sun ga kwana 2 ban kawo labarin wutar ƙasar America ba. To jama'a, ina son tabbatar muku da cewa fa wutar America bata mutu ba. Asali ma sai ci gaba da take ta yi, sai dai ta zo da wani sabon salo. Saboda a yanzu ta koma arewaci ne ga baki ɗaya, inda na ce muku arewaci ina nufin ta bari inda manya-manyan garuruwa suke, ta koma inda gonakinsu suke da kuma wasu ƙauyukansu da kuma gurare muhimmai wanda ƙasar America take ji da su, wanda ta tunkari wannan gurin take ta famar ci babu dare babu rana. Za a iya cewa ta ɗan samu sauƙi tunda ta bar manya-manyan garuruwa, amma fa ta mai da hankalinta wani gurin da za a iya cewa ya wuce tunanin mai tunani, saboda tana lashe manya-manyan garuruwa da kuma, ba in nace muku manya-manyan garuruwa ba state ba, kamar irin su local government da su wani ward ward da su dai wasu gurare da kuma manya-manyan gonaki da take ta ci, amma ba ta tsaya ba, kuma tana nan tana ta tafiya fiye da yadda kuke tunani. Tana tara hanyoyi na zuwa garuruwa, tana tara hanyoyi na zuwa garuruwa, tana tare wasu guraren masu mahimmanci, kuma tana ƙara ƙarfi. Sai dai kawai sauƙin da aka samu, ta bar tunkarar sauran manya-manyan garuruwa, ta tafi daji ne tana ta ci. Idan kuma aka ce daji, tana haɗa da manya-manyan gonakinsu da manya-manyan gidajen gonansu da manya-manyan wajajen kiwonsu. Tana cin dabbobi, tana cin gonakai, tana cin garuruwa, tana cin gurare masu mahimmanci fiye da kuke tunani. Amma wutar American ba tsayawa ta yi ba, sai ci gaba da ta yi ta yi. A yanzu magana nake muku, suna nan sun rasa yanda za su yi da ita, sai ci gaba da take ta yi. Sai kuma wata iska yau ɗin nan da ta ƙara fito musu, ita ma tana so ta ɗauko hankalin wutar ya bar arewaci kuma ya koma kudanci inda garuruwa suke. Nan ma wannan iskar tana nan tana ta ƙoƙarin kai wannan wutar wannan gurin. Sannan kuma ba dakatawa ta yi ba, tana nan tana ta ci, ba ma maganar wai dakatawa, suna nan suna ta iya bakin ƙoƙarinsu. Dan dai kai wannan harkar bikin nasu na canja shugaban ƙasa shine ya ɗauke hankalin mutane akan wutar, amma wuta tana nan tana ta faɗaɗa, tana ta ci daga gurare daban-daban, kuma tana zuwa inda ma ba a yi tunani ba. Saboda haka jama'a, wuta ba ƙarewa ta yi ba, tana nan tana ta ci babu dare babu rana. To Ubangiji Allah ya sa sun dakatar da sulhun gaba ɗaya, wancan da aka yi guda uku ya riga ya isa. Abin da yasa na kawo muku maganar Donald Trump, Trump yana so hawa kan mulki, ba abin da ya fara cewa illa iyaka takunkumin da Joe Biden ya lafta wa ƙasar Yahudu. Duk da dai mun san daman takunkumin munafurci ne, a baki ne, amma a baɗili suna nan a tare. To duk da dai sun ya fito ya lallabta musu, to Johnny Trump yana hawa cewa ya janye wannan takunkumin, kuma zai ci gaba da taimakawa ƙasar Yahudu ta ci gaba da yakan musulmai 'yan uwanmu kenan, ta nan ɓangaren kenan. Amma kuma idan aka waya kuma ɓangaren Rasha, za mu iya cewa tsakanin faɗan Rasha da Ukraine za a iya kawo ƙarshen shi baki ɗaya. To amma fa Gabas Tsakiya yanzu ne za a walla a wuta. Kuma sannan su yanzu babban ma ita kanta ƙasar Yahudu da ƙasar American, ba wai faɗan, ba wai hankalinsu yana kan wa'annan dakarun namu na Gaza ba ne, ko kuma na bakin ruwa, ko kuma na Lebanon, ko kuma na Iraki ba ne. A'a, gabaki ɗaya yanzu hankalinsu ɗungurungun wannan sabo shekaran za su ɗauka su kai shi Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran ne. Dan yanzu wannan shirye-shiryen da na ga Donald Trump yana kai ga baki ɗaya ba wai ta kan wannan ƙananan ƙasashen da yake ba ne, a'a, su tabbatar da cewa in fa ba yaƙar Iran suka yi fa, ba za su taɓa samun abin da suke so a Gabas ta Tsakiya ba, ba za su taɓa mulkin mallakan su na Gabas ta Tsakiya ba. To shi yasa duk wasu furuci da za ku ga Trump ya fito yayi, to yana yin shi ne akan Jamhuriyar Musulunci. Kuma idan yana tunanin cewa ya kwantar da tsakanin faɗan, ya kawo ƙarshen faɗan Ukraine da Rasha, Rasha ta iya samun nasara akan Ukraine, yana ganin cewa kamar Rasha shikenan za ta fita ta goya masa baya, to bai tabbatar da cewa daga lokacin da ya ce zai taɓa kuma Iran, to muna da yakinin cewa ƙasar Rasha ba za ta bari ba, za ta shiga ne, saboda akwai yarjejeniya ta zon shekara 20 tsakaninsu na inda aka taɓa ɗaya an riga an taɓa ɗaya. To nan ma kan shi wani sabon yaƙi ne zai ƙara faruwa a Gabas Tsakiya idan ka tsaya ka duba. To a yanzu dai jama'a, muna so mu nuna muku cewa maganar sulhu babu ita, an riga an dakatar da ita. Kuma sannan ita kanta yanzu ƙasar America ba ta da ƙasar da take burin ta ga ta yaƙa, ta kai ta ƙasa, ta kashe ta irin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Da ita da ƙasar Yahudu baki ɗaya za su yi haɗin kai, saboda sun tabbatar da cewa idan ba kan macijin suka share ba, to babu yanda za a yi bindin macijin ya daina motsi. Idan na ce muku bindin macijin yana motsi, to ko riga kun san sauran. To kuma mun tabbatar da cewa idan suka ce kuma za su yaƙi ƙasar Iran, to tamkar sun rasa Ikon su ne ga baki ɗaya a Gabas ta Tsakiya da ma kanta ƙasar American, dan ita kanta ƙasar American ɗin ba tsira za ta yi ba, saboda mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta bar ƙasar Yahudu ba, kuma ba za ta bar ƙasar American ba. Kuma mun tabbatar da cewa duk yanda suke so su ga sun raba Rasha da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, to abu ne ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda yarjejeniya ce. Kamar yadda yake yarjejeniya tsakanin American da ƙasar Yahudu, to haka yarjejeniya take tsakanin Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka duk mai mafarkin cewa Gabas ta Tsakiya ta zo ƙarshe, an zo ƙarshen faɗa, ai an yi sulhu, za a ci gaba da yi kaza kaza, to yanzu ne aka shiga sabon babi, sabon babin da ya fi ma tunanin mai tunani. Yanzu ne za a yi faɗan na kundin bala. Sai dai mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya bamu nasara, Allah ya bamu nasara, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, kuma ya nuna mana munafukan musulmai a bita kansu. Amma duk mai tunanin cewa wannan faɗan ya zo ƙarshe fa, to yanzu ne aka sa ɗan ba, yanzu ne aka sa ɗan ba. Yanzu ne Gabas Tsakiya za ta rikice, ko kuma ce za ta birkice, za su rasa gane makama. Duk da dai mun riga mun san cewa ba su san wace ce Iran ba, ba su san irin ƙarfin Iran ba, ba su san irin makaman da ƙasar Iran ta mallaka ba. Amma Donald Trump ya rantse da Allah ko zai rasa mulkinsa sai ya kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, saboda yana tunanin cewa idan yayi sake Gabas Tsakiya ta fitar da ta cire musu a hannu, to fa su sun riga sun kaɗe. Kuma idan har akwai Iran tana numfashi a Gabas Tsakiya, to ba za su taɓa cimma nasarar su ba. Dole ne su fito da ƙarfin su, ko a mutu ko a yi rai. Mu kuma ba abin da za mu ce muku jama'a illa iyaka dai wannan addu'o'in da kuka saba, to da Allah a ci gaba da yin ta. Ubangiji Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, ya ba dakarunmu na Gaza nasara, ya ba dakarunmu na Lebanon nasara, ya ba dakarunmu na Iraki nasara, kuma ya ba dakarunmu na bakin ruwa nasara. Kuma Allah ya ɗaukaka Musulunci, kuma ya nuna mana munafukan musulmai. Saboda haka maganar sulhu ta riga ta ƙare, a ci gaba da addu'a.